Kaɗan daga cikin shirin Aliya Season 3 na wannan satin.
Ya mutanen gari za su kalle mu? Rigima fa suka yi da baba fa, bam ta ɗauko marfin tukunya ta ɓamɓashe shi aka yi ya faɗi.
To kin ga maganar da nake gaya miki ko? To wallahi idan za ku tattara ina ku ina ku ku koma ku koma, dan nima da kuke gani ina zaune a nan tafiya zan yi fa.
Da ko wasu mutane ne da suka ba da odar leshi da kuma atamfa. Sabon designing suke so.
Kaga, to banda abinka, ai Aliya ta iya zane.
Wai Aliya ta?
Ki fa shiga hankalinki, abin da kike a garin nan ya fara isa na fa. Kina fa ja min zagi da in na fita dinga min dariya.
Hajiya, ya zan zo ina wuce in ji ana munafunci.
Ƙarya ya miki.
Ai ko mijin da aka aura min na farko, Hajiya, ni ban so shi ba, shi ya kawo shi ya aura min. Dan haka yanzu abin in zaɓi wanda nake so in aura kuma a daina gulmana.
Zan yi abin da tun da na zo gidan nan ba ku taɓa mun ba, shi zan girka.
Za ki dafa mana.
Gwate?
Wancan da na ganki a waje ya galgalallen shi ya fi wancan mijin naki ne? Ba wanda tsohon mijin naki da shi ba ma?
To na ce ai ya kamata a ce kin ƙara ɗaura aure tunda kin ga ba tsufa kika yi ba har yanzu fa sauranki.
Aure ƙawata? Da ai ni yanzu aure baya gabana saboda mazan ne na yanzu sai addu'a.
Alhajin ya dawo gida ne?
Ya dawo, yana ɗakin Hajiya Reza.
Ɗakin Hajiya Reza. To kin ga ina gida, na je gidan ƙawata mama mijinki in Allah ya yarda. Kai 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 kai. Alhaji ne kamar Allah ya isa da tun da ka aure wannan bakar katarar wani bokayen garin nan da matsafin garin nan duk samarinta ne ka canja hali.
Shirin Aliya na wannan satin ya zo da abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki, kada ku sake a baku labari.